إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha a wannan masallaci na Alfa Islamic Center, wanda yau muna 10 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Maka zuwa Madina 1448 daidai, wanda ya zo daidai da 25 ga watan 7 shekara ta 2026 miladiyya. A yau muke amsa tambayoyin 'yan uwa da aka rubuta a bisa tsari na Alƙur'ani da hadithan Annabi sallallahu alaihi wasallam a bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Kamar yadda muka saba, akwai tambayoyi a nan. Za mu fara da wa'inda suka yi saura a wancan satin da ya gabata kafin mu shiga wa'inda aka zo da su a yau, sannan kuma in akwai lokaci sai mu karɓi tambaya daga waje insha Allah. A mai takarda na farko, na amsa tambayarsa guda ɗaya, na ce ban fahimci guda ɗaya ba sati 2 da suka gabata, sai daga baya na fahimci tambayar tasa. A tambayar farko ɗin yana cewa, malam, tambaya na shine idan mutum, mai hukuncin taɓa al'aura bayan yin alwala, yana karya alwala ne? To malamai suna da maganganu guda biyu a kai. Akwai hadithai ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, guda ɗaya ya nuna alwala ya karye, guda ɗaya kuma ya nuna alwala bai karye ba. To in aka samu hadisai irin wannan, ana jam'i ne a tsakaninsu sai a fitar da hukunci. Shi yasa sai malamai suka haɗa hadisan. Hadisi na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, man massa zakarahu falyatawadda, duk wanda ya shafi al'auransa to yayi alwala. To wani mutumi kuma ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama daga cikin sahabbai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba komai, fa huwa bid'atun minka ko bad'atun minka, wani tsoka ne daga cikin jikinka, babu komai. To kaga hadisai a nan, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a sake alwala, a can kuma ya ce ba komai. To sai malamai suka yi jam'i tsakanin hadisan. Idan da kuskure ne ka taɓa, shikenan alwalarka tana nan. Na biyu kuma, in ba da sha'awa ba ne ka taɓa, to alwala tana nan. Amma inda sha'awa ne ka taɓa ko kuma da gangan, to za ka sake alwala, alwala ta karye. Kenan kowane hadisi za a yi amfani da shi. Sai a ɗauki wancan hadisin, idan mutum ba da gangan ya taɓa ba, ba dan sha'awa ba ne, to wannan alwalarsa tana nan, ba abin da ya taɓa alwalansa. Ɗaya hadisin kuma, in mutum ya taɓa da gangan ko dan sha'awa, to alwalar shi ta karye, ya sake alwala. Wannan shine yadda malamai suka yi jam'in wayannan hadisai guda biyu. Wallahu ta'ala a'lam. To kaga sai mutum ya makan shi hukunci, da kuskure ne ko ba da kuskure ba ne. Sai takarda ta gaba, bayan sallama ya ce ga tambaya ta kamar haka: sallar magariba na rasa raka'a biyu, ta yaya zan biya? Za ka iya sura da Fatiha a bayyane, ko za ka yi ɗaya a bayyane, ko kuma a asirce? To wannan tambayoyin suna yawa sosai game da magariba, amma insha Allah kullum za a yi ta faɗakarwa har a fahimta. Muka ce mashabanmu na Malikiya suna da yadda ake rama sallah, sannan kuma akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya magana. Su mazhabanmu na Malikiya sun ɗauka duk abin da ka rasa to yanzu za ka rama ne. To hadisi da ya fi inganta kuma, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce cikawa za ka yi. Ya ake gane cikawa da ramawa? In za ka rama sallah ne, to duk abin da ya kubuce maka da liman, baka same shi da liman ba, irin shi za ka kawo, irin shi za ka kawo, babu bambanci. Raka'a biyu ya kubuce maka a magariba, kamar yadda mai tambaya ya tambaya, a mashabanmu na Malikiya Fatiha da sura, Fatiha da sura ka rasa a bayyane, to su ne za ka kawo.
Fatiha da sura, Fatiha da sura. Sai dai su ma a mazhaban Malikiyan akwai kala biyu. Za ka iya kawo su a jere, ba sai ka zauna zaman tahiya ba. Ka tashi ka karanta Fatiha da sura a bayyane, ka ƙara tashi ka karanta Fatiha da sura a bayyane. To kuma za ka iya ka karanta Fatiha da sura, sai ka zauna zaman tahiya, sai ka ƙara tashi ka ƙara karanta Fatiha da sura a bayyane. Wannan duka ya tabbata a mazhabar Malikiya. To wannan idan ka ɗauka cewa kana rama abin da ya kubuce maka ne, wannan ɗin ya halatta. Amma wanda ya fi inganci shine da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ka cika sallar. Sai muka ce za ka ɗauka duk abin da ka fara samu da liman shine na farkonka. Kar ka ce ai Fatiha ce kawai, kar ka ce a asirce ne, a'a, kawai ka ɗauka duk abin da ka samu da liman shine na farkonka. Kaga mai tambaya ya rasa raka'a biyu ne, to yanzu ya samu Fatiha kawai da liman a asirce, to ya ɗauka wannan Fatihar da ya samu ita ce raka'arsa ta farko. Yana tashi sai ya kawo Fatiha da sura a bayyane, sai ya zauna ya zaman tahiya. Yana tashi sai ya kawo Fatiha a asirce, shikenan ya cika sallarsa. Kuma wannan ma shi ya fi sauƙi, wannan shi ya fi sauƙi. Dan malamai suka ce na mazhabanmu na Malikiya an juya sallar ne in ka lura da yadda aka yi ramuwar. To don haka ka ɗauka cewa duk abin da ka samu da liman shine na farkonka. In ka samu raka'an ƙarshe na magariba, to kana miƙewa ka karanta Fatiha da sura a bayyane, sai ka zauna kai zaman tahiya, sai ka miƙe ka kawo Fatiha kawai a asirce, sai ka zauna kai zaman tahiya, shikenan ka cika sallarka. In kuma ka ɗauki na mazhaban Malikiya wanda ka saba da shi, to shikenan babu laifi. Akwai magabata da suka yi magana akan haka, amma na cikawa ɗin shine yafi. Wallahu ta'ala a'lam. Ce da Allah malam ka ja hankalin masu zuwa masallatai da asuba suna sallar asuba da su dinga tsabtace bakinsu. To wannan haka yake, yana da kyau. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ma asuba ba, kowace sallah in aka tada iƙama sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauko asuwakin shi ya goge baki sallah ya tada sallah. In manzon Allah zai shiga gidan shi sai ya tsaya ya yi asuwaki sannan yake shiga gida. To ballantana sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da ba dan ka in tsananta ma al'umma ba da na umurce su da yin asuwaki kowace sallah, sai kun yi asuwaki, sai ka goge bakinka kafin ka tafi wannan sallar. Da haka yana da kyau, abu ne mai kyau mutum ya dinga goge bakinsa kafin ya zo masallaci. Yana da kyau ƙwarai da gaske, sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan umurni ne na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tambaya ta uku ya ce malam muna son ka ƙara mana bayani akan riba. To bayani akan riba, riba ya kasu kashi biyu. In aka ce riba shine ƙari akan abu, shi ake kira riba. Riba ya kasu kashi biyu, akwai riban nasi'a, akwai ribal fadlu. Akwai riba na jinkiri, akwai riba na kuma ƙari. To a ƙarƙashin su duka ana samun su ne a cikin abu guda biyu, ko dai ya zama fiddiyun, ko a bashi, ko kuma me, ko kuma a kasuwanci. Akwai arriba fiddiyun da arriba fil biyu. Akwai riba a cikin kasuwanci, akwai riba a cikin bashi. To a ciki ne ake samun wancan kashi biyun, ko dai ya zama na jinkiri ko kuma ya zama na ƙari. Wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya samu Ƙuraishawa suna wannan, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hana su, aka haramta. In muka ɗauki kashi ɗaya, ribal fadlu, riba na ruwa na ƙari, yana shiga cikin kasuwanci, yana shiga cikin bashi. Shine a baka bashin ₦100, a ce in zaka dawo da shi zaka dawo da 150, kuma ba kasuwanci ba ne, haka kawai kuɗi ne aka ɗauka aka baka a matsayin bashi. Aka ce to ga 5,000, amma in zaka dawo da shi zaka dawo da 7,000. To wannan haramun ne kai tsaye, ba kasuwanci ba ne ku ba. Wannan haramun ne. To sai kuma wanda ake a cikin kasuwanci, shine ake kira bai'ul ina. Bai'ul ina wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ana yin shi to alama ne na tashin kiyama, ko ya fara tattara kayan shi. Shine mutum zai zaka zo rancen kuɗi wurin mutum, ka zo rancen 50,000 a wurin shi, sai ya ce maka ba shi da 50,000, amma akwai shinkafa buhu ɗaya ta kai 50,000, sai ka karɓa mana.
Sai ka karɓi wannan shinkafar a 50,000. Bayan ka karɓa, kaga ya baka bashin 50,000 ko? To sai ya ce maka, a to ai tunda ka fi son kuɗin yanzu ka saida mun da shinkafar. In ya tashi zai siya shinkafar a wurinka sai ya siya 40,000. Shi ne bai ul'ina, sai ya siya 40,000. Kaga kai a can asali yana binka nawa? 50,000. Yanzu kuma zai ɗauko 40,000 ya baka. In ka tashi dawo da shi nawa zaka dawo da shi? 50,000 zaka dawo da shi. To shine ribal fadlu, shine haramun ne. Kaga a kasuwanci yana ciki, sannan a bashi ma yana ciki, a baka bashi a ƙara maka. To wannan shi ake kira ribal fadlu. Riban nasi'a kuma riba na jinkiri shine an halatta ai abun amma kuma ba a so a jinkirta wurin badawa. Kamar misalin canji, kaga canji ya halatta. Misali kana da dala a canza maka da naira, ko kana da kaza, duka da wa'innan kuɗaɗen duniya a canza. To amma in za a canza ba a so a samu jinkiri. Kana bayarwa ana baka, kana yin transfer kai ma a yi maka, shikenan, kar a samu jinkiri. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce abubuwa guda biyar riba baya shiga cikinsu, amma in yadan biyadin, hannu da hannu. Manzo Allah ya lissafo ya ce zinari, azurfa, gishiri, ya lissafo su sha'ir, abincinsu da ake amfani da shi, duk wa'innan ya lissafo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafo guda biyar, ya ce wa'innan in za a yi canza irinsu da irinsu to riba tana shiga ciki. Misali, amma in daban-daban ne to riba ba sa shiga ciki. Mi ɗauko misalin yanzu shinkafa 'yar gida da shinkafa 'yar waje. In za a yi canji, zan baka shinkafa 'yar gida kai kuma ka bani shinkafa 'yar waje. To fa in za a bayar sai dai in baka buhu ɗaya ka bani buhu ɗaya, ko da 'yar gidan ce. Shi addini ya ɗauka duka shinkafa ce kawai. Bai ɗauka wannan babu tsakuwa a ciki wannan akwai tsakuwa ba. In dai sunanta shinkafa to kar in baka mudu biyu kai ka bani mudu ɗaya, in na baka buhu ɗaya ka bani buhu ɗaya. In ba haka ba in ina son taka sai dai ni in je in siyar da tawa sai in zo in sai taka da kuɗi, wannan ya halatta. To amma in za mu canji ɗin, to a wurin canjin ma in kawo buhun ka kawo, ina baka ka karɓa ni ma in karɓa, shine yadan biyadin, wannan ya halatta ba riba ba ne. In aka samu jinkiri to shine ake kira riban nasi'a. To akwai kuma wani riban nasi'a ɗin daban wanda mutum za a bashi bashi, an bashi bashi amma aka ce to in ya kai wata ɗaya za a ƙara maka kaza, in ya kai kaza za a ƙara maka kaza, in ya kai kaza za a ƙara maka kaza. Wannan duka haramun ne, sunan shi riba, riba na jinkiri. In ka yi jinkirin kawowa a ƙara maka, in ka yi jinkirin, manzo Allah ya same su suna irin wannan. Mutum zai zo ya baka dabino, ya ce baka da dabino, gonarka ba ta yi baka, zo ka karɓi dabino, misali a ce kwano 5 a wurin mutum, sai ya ce to zuwa lokaci kaza in ka tashi dawowa da shi zaka dawo min da kwano 5 yanda na baka. To sai lokacin yayi sai baka samu dawowa da shi ba, sai ya ce a ba komai ka ƙara lokaci, amma in zaka dawo da shi zaka dawo min da kwano 10. To duka a nan ne riba yake shiga ciki. To amma idan kasuwanci ne wannan babu laifi, mutum ka karɓi kuɗin shi zaka juya, kasuwanci zaka yi da shi, ku zauna ku yarjejeniya, to kashi kaza zan baka, ni zan ɗauki kashi kaza, a'a yayi yawa, a'a ku zauna ku yarjejeniya ku rubuta, to za a samu riba kashi kaza, in an samu riba kashi kaza za ka ɗauka, ni ma zan ɗauki kashi kaza. To wannan shi ba a kiran shi riba, ko da uwar kuɗi ne aka ɗauka aka baka, ba sunan shi riba ba. In dai a babin kasuwanci ne za ka juya ne, to abin da aka samu sai ku raba, zan ɗauki kashi kaza, ɗauki kashi kaza. Wannan shine riba a taƙaice, wanda a wannan zamanin ana samu da yawa abubuwa da yawa riba yakan iya shiga cikinsu. Wallahu ta'ala a'lam. A wannan mai tambayar yake cewa malam, tambaya na shine babana ya ce na masa tasbihi lokaci bayan lokaci, amma yana da ƙa'ida, kamar ya ce mu yi 100,000. To fa Ko sama da haka ma. Ni kam yanzu malam ko ya ce in yi ba na yi. Sai in ce na yi kawai, ina da laifi? Baka da laifi. Annabi sallallahu alaihi wasallama duk azkar ɗin da ya ƙayyaje to ka ƙayyaje, wanda bai ƙayyade ba to kar ka ƙayyade, ka bar shi mutlak, ka bar shi open kawai. Misali astaghfirullah, astaghfirullah azkar ne wanda yake mutlak. In aka ce mutlak shine wanda open, babu wani limit, bai da wani limit. To kai kuma in manzon Allah bai sa mai wani iyaka ba, to kai kuma kakka zo ka sa ma kanka adadi, wai ka ce ai za ka yi guda dubu kaza. Waye sa ka? Waye ce kai? Nan ne matsalar take. Ai tasbihi ne, subhanallah, eh sunan Allah ka kira, alhamdulillah sunan Allah ka kira, arrahman da sunan Allah ka kira, amma waye ce kai guda 100,000 din ko duba guda 100,000? Nan ne matsalar take. Ai in aka tsare ka aka ce ka kawo dalili, waye ce kai adadi kaza, me yasa ka kayyade adadin? To nan ne matsalar take. Da haka duk irin wa'innan zikirorin da ake cewa ai dubu kaza ko miliyan kaza ba shi da asali a addinin musulunci, ba shi da asali a addinin musulunci. In za ka yi, kai iyayenka shikenan. In za ka yi, ka yi shi iyayenka, amma a ce sai ka yi guda 100,000 kaza, 100,000 kaza, wannan ba shi da asali a cikin addinin musulunci. Da haka mu nisance shi kawai, muna wahalar da kanmu ne, maimakon mu samu lada sai mu samu zunubi. Kuma mutane ba sa so su ji ana faɗin irin wannan, kuma haka ne, in mutum bai gyara ba wallahi za ka sha mamaki a gobe kiyama. Gaskiya ake faɗa maka. Babu wanda ya fi Annabi sallallahu alaihi wasallama iya ibada, babu wanda ya fi shi iya zikiri. Haka in bai ce ka yi ba to wallahi zaman lafiyanka kakka yi. Kar ka dinga shiga gaban Allah maɗaukakin sarki da manzansa. Ana bin Allah ne da manzansa, ba a shiga gabansu. Ba wata ibada da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bari wanda bai mana bayani ba, babu ita. Babu ita. In za ka yi tasbihin ka yi ko guda miliyan za ka yi, ba wanda ya hana ka, kai ta istighfarin ka. Amma ka ƙayyaje ka ce sai an yi guda kaza ko guda kaza ko guda kaza, to wannan kuma ka shigo da wata bidi'a. Shine dama abin da mutane ba sa so su ji an faɗa. Wannan ka shigo da ƙirƙirarren abin da Annabi bai yi ba. Da haka wannan ba shi da ƙa'ida, ba shi da asali a musulunci. Ba wani hadithi ingantacce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku karanta zikiri guda 100 kaza ko dubu kaza. Hadisi ɗaya ne wanda ya magana adadi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina neman gafaran Allah kuma ina tuba zuwa gare shi fiye da so 70 a yini. A wata ruwaya ya ce so 100 a cikin yini. To sai malamai suka ce adadin ko da ka wuce 100 babu laifi, amma kar ka sa ma kanka ka ce ai kai za ka yi guda 100 kaza, za ka yi guda dubu kaza. Wannan ba shi da asali a cikin addinin musulunci. In za ka yi, kai iyayenka. Kai iyayenka kawai, kai ta istighfarinka, kai ta salatin annabinka sallallahu alaihi wasallam, babu wanda ya hana ka kai haka. Amma ƙayyadewa sai abin da shari'a ta ƙayyade ake ƙayyadewa. Duk abin da shari'a ta bar shi a buɗe to ka bar shi a buɗe. Duk abin da shari'a ta ce kai guda kaza, yanzu ai da za ka yi sallama a sallah ka ce astaghfirullah astaghfirullah guda biyu bai yi ba. Inda za ka yi guda huɗu bai yi ba, saboda manzo Allah uku yayi, ya ce astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. To amma in a wajen sallah fa ko guda dubu nawa za ka yi ka yi istighfarin ka, babu laifi a ciki. Babu wani hadisi da ya ce kar ka yi wannan. To amma kai kuma ka ƙayyade ma kanka, to shine aka hana. Tunda manzo Allah bai ƙayyade maka ba, ka yi iyayenka shikenan, wallahu ta'ala a'lam. Da haka baka yi laifi ba in ka ce ka yi din shikenan, khalas, a zauna lafiya ko? Eh, na'am. Wannan mai tambaya da ke cewa malam tambaya na shine wai da gaske ne Annabi Khidir yana raye ko a'a? To wa'inda suke cewa yana raye duk hadisan ƙarya ne, ba su inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Eh, ai inda akwai wanda zai zama a raye da Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah maɗaukin sarki da gaske ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kai mai mutuwa ne ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma su ma za su mutu, duk za mu yi musu tambaya. A can cikin suratul Anbiya ma Allah ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld. Ya manzo Allah ka gaya musu tun kafin zuwanka ba mu sanya ma wani dawwama a duniya ba. Afa in mitta fahumul khalidun, suna nufin in muka ɗauran ka su za su dawwama ne? Wannan ya nuna kowa in lokacin shi yayi shikenan zai tafi. Da haka babu wani annabi Da ya saura wanda bai rasu ba, sai Annabi Isa da zai dawo, kuma zai dawo, kuma Allah zai ɗauki ransa. Yanda mala'iku suka zo suka ɗauke shi, zance mafi inganci, duk da cewa wasu suna inkari ma cewa Annabi Isa ba zai dawo, Annabi Isa zai dawo, amma Annabi Isa ba zai dawo a matsayin annabi ba. Dan in ka ce Annabi Isa ba zai dawo ba, to waye zai yaƙi Dujal? Kaga tambaya ne kuma ba ta da amsa. Mu kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana Annabi Isa zai dawo. Lokacin da Muhammad bin Abdullahi al-Mahdi yana jan mutane sallah, mala'iku guda biyu za su sauko da Annabi Isa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce har ruwa yana ɗiga daga cikin gashinsa. Shi Mahadi, shi ake kira Mahadi, shi ne Muhammad bin Abdullahi, yana da suna irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har ya ce ai tun daga Annabi Isa, Annabi Isa ne ya kamata ya jagoranci mutane. Annabi Isa ya ce a'a, saboda ba ya dawo ba ne a matsayin annabi, ba ya dawo ba ne a matsayin annabi, ya dawo ne kuma zai bi addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kuma shi ne zai yaƙi Dujal, shi zai jagoranci mutane. Duk wani alade da kake gani da wani cross cross, duka Annabi Isa zai kakkarya su. To lokacin bayan a wannan matsalar ta wuce, an yaƙi Dujal an kashe shi, sai kuma Yajuju wa Majuju su ɓalla katanga su shigo. Shine sai Allah maɗaukin sarki ya gaya ma Annabi Isa, to wa'innan ba za ka iya da su ba, ka tattara dukkan muminai ku hau kan dutse. Shine sai ya tattara dukkan wanda suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama sai su hau kan dutse. To duka wannan alamu ne manya-manya na tashin kiyama. Amma maganan Annabi Khidir, Annabi Khidir baya raye. Wannan ita ce ko shine zance mafi inganci, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin Abdullahi bin Umar wanda Imamu Muslim ya rawaito, wata rana da daddare Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalli sahabbai yake ce musu, inna lailatakum hazihi, kun ga daren nan naku? Ya ce to wallahi nan da shekara 100 dukkan mu nan duk ba ma nan. Ai kaman yanzu ne, nan da shekara 100 duk ba mu ba ne a nan wurin, wasu ne daban. Daga yau ka lissafa zuwa nan shekara 100 duk ba mu ba ne a nan wurin, duk kowa ya tafi. Sai da wanda Allah ya sa kuma zai kai shekara 150, 200, yawwa. Ana kwantarwa da kyar, ana tayarwa da kyar ko, yawwa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ba'da ra'su mi'a, mutanen da suke raye bayan shekara 100 in ka zo wasu mutanen zaka samu. To sai malamai suka ce da umumin wancan aya cikin Suratul Anbiya da wannan hadisin ya nuna cewa babu wani annabi da ya saura wanda yake raye a nan duniya ne, babu shi. Da haka Annabi Khidir Allah ya ɗauki rayuwarsa kamar yadda ya ɗauki rayuwar sauran annabawa, wallahu ta'ala a'lam. Annabi Khidir shine wanda aka yi labarin shi, shi da Annabi Musa a Suratul Kahfi. Shine wanda an tambayi Annabi Musa wa ya fi kowa ilimi. Shi Annabi Musa sai ya ga shi annabi ne, ai shi manzo ne. Wannan yake nuna mana annaba ba su san gaibi ba. Sai ya ce ni ne na fi kowa ilimi. Sai Allah maɗaukin sarki yana so ya nuna mashi akwai kuma wanda ya fi shi. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim, kowane mai ilimi akwai na sama da shi, sai dai in bai sani ba. Kaga Annabi Musa yana gani tunda shi annabi ne, shi manzo ne, to don haka ba wanda ya fi shi ilimi, saboda me? Ana masa wahayi. Kaga yana da gaskiya ai. Amma sai Allah ya nuna ma Annabi Musa ashe bai san gaibi ba, akwai wani. Shine ya haɗa masa ya ce ya ɗauki guziri ya yi tafiya. Shine ya ɗauki yaransa guda ɗaya, suka ɗauki kifi da za su ci, aka tafi, ana ta tafiya, aka ta tafiya, suka zo wani wuri suka yada zango. Kawai kifi kusa da ruwa, kawai kifi ya tashi daga cikin kwano, kawai ya shiga cikin ruwa. Sai shaidan ya mantar da yaron Annabi Musa ya sanar da shi. Sai da aka ƙara gaba, aka ƙara gaba, an sun zo wani dutse, Annabi Musa ya ce kai wallahi na gaji, mu zauna, kawo mana abincin namu, atina gada ana laqad laqina min safarina haza nasaba. Sai ce ma Annabi Musa ara'aita id awaina ila sakhrati fa inni nasitu al-hut wama ansanihu illa ash-shaytanu an askura fattakhadha sabilahu fil bahri ajaba. Yace kawai abun mamaki, ai na manta in baka labari, akwai wani dan dutse da muka zauna muka huta kusa da ruwa, kawai muna zuwa wurin kawai sai na ga kifin ya zama mai rai, ya fito kawai ya shiga cikin ruwa. Sai Annabi Musa ya ce to ai abin da muke buƙata kenan, alaman cewa wannan bawan na Allah Maɗaukakin sarki yana wurin. Shine sai suka koma suka je suka nemi inda Annabi Khidir yake, har suka yi wannan tafiya tare da Annabi Musa. Ya sanya mai yanzu Annabi Musa shi da ya ce ya fi kowa ilimi sai ya zama almajiri, sai da aka sa mai ma sharaɗi kafin ya shiga makarantar.
To duk abin da na yi kar ka tambaye ni. Anya za ka iya haƙuri da ni kuwa? Yana daga cikin neman ilimi, dole sai ka yi haƙuri, sai ka yi haƙuri. Annabi Musa ya ce, eh, na yadda, insha Allahu satajiduni insha Allahu sabiran wala a'si laka amra. Zaka same ni mai haƙuri, ba zan saba maka ba. Shikenan aka fara tafiya, aka hau kwale-kwale. Annabi Khidir ana cikin kwale-kwale kawai an ɗauke su. A wata ruwayar ma an ɗauke su alfarma ne, a wata ruwayar kuma sun san Annabi Khidir ne suka ɗauke shi. Sai Annabi Musa ya ga, ah, gashi an ɗauke su ba su biya kuɗi ba, kuma ya ɗauki gatari yana haƙa wannan jirgin ruwa da ake ciki. Sai ya ce, a'a, yanzu mutanen nan sun ɗauke mu kuma gashi kana ɓata musu jirgi, wannan wani irin abu ne? To kaga ya fara karya doka kenan. Sai Annabi Khidir ya ce, a'a, ba mun yi sharaɗi da kai cewa ba za ka tambaye ni akan komai ba? Ya ce, to yanzu mantuwa ne, la tu'akhizni bima nasitu, kar ka kama ni da abin da na mantuwa. An fita sai suka haɗu da yaro. Annabi Khidir ya kama yaro kawai ya yanka shi, a wata ruwa ya murɗe mai wuya ya mutu. Ya ce, a'a, a katalta nafsan zakiyatan bi ghairi nafsin laqad ji'ta shay'an imra. Ka zo da wani abu wanda yake abun ban mamaki, ka kama yaro haka kawai bai yi kisa ba kai ka kashe shi. Kaga wannan ya nuna mana fa ashe hatta shari'un annabawan da suka wuce duk wanda ya kisa hukuncin shi kisa ne. Shi yasa Annabi Musa ya ce, a qatalta nafsan bi ghairi nafsin, zaka kashe rai ba tare da shi ya kashe wani rai ba. Shine abin da aka rasa yanzu, shi yasa ake kisa yanda aka ga dama. Mutum ya kashe mutum, a kama shi ya zauna a prison yan shekaru, ya fito yana tafiyan shi abin shi, gobe ma ya ƙara kashe wani. To aka tafi, shikenan ya ce to yanzu na maka uzuri. Ya ce to daga yanzu fa in na ƙara tambaya shikenan mu rabu. To aka tafi wani gari, mutanen gari suka ce ba za su ba su masauki ba. Sun ɗan fita daidai gab da wajen gari, sai Annabi Khidir ya ga wata katanga za ta faɗi. Sai ya ce ma Annabi Musa bismillah. Suka fara gyara katanga, aka gama gyaran katanga. Sai Annabi Musa ya ce amma fa da ni kaɗai ne wallahi sai sun biya ni, saboda me sun ƙi ka ba mu masauki kuma mu gyara musu katanga. Sai ya ce to haza firaqu baini wa bainik, yanzu mun rabu tunda kai magana. Ya ce amma kafin ka tafi sa'unabbi'uka bi ta'wili ma lam tastati alaihi sabra, zan baka labarin fassaran abin da ka kasa yin haƙuri a kai. Ya ce to kaga wannan jirgin ruwan da muka hau, sabo ne jirgin ruwan, kuma na wasu miskinai ne, talakawa ne. Sannan a can gefen da za su tsallakar da mu akwai wani mugun sarki, in ya ga jirgi mai kyau yana kwacewa. Shi yasa sai na ɗan ma jirgin su aibi haka, yanda in ya gani ba zai ƙwace musu jirgin ba, zai ce a wannan jirgin ba mai kyau ba ne. To kaji na farko. Shi kuma wancan yaron an sanar da ni, an mun wahayi cewa in ya girma zai kafirtar da iyayensa, zai sa su kafirce su bar addini. To shi yasa sai na kashe shi, sai Allah maɗaukakin sarki ya ba su wani ɗa wanda zai zama a ƙarƙashin tarbiyyansu su bauta wa Allah Maɗaukakin sarki. Ita kuma katanga na wasu marayu ne guda biyu, mahaifinsu ya kasance mutumin kirki, ya ɓoye musu dukiyansu a ƙarƙashi. Shi yasa katangar za ta faɗi sai na tayar da ita. Wannan shine abin da ka kasa yin haƙuri a kai. To wannan shine Annabi Khidir. Shine wancan mai tambaya ke cewa wai yana raye? A'a, baya raye. Wallahu ta'ala a'lam. Sai takarda ta gaba, mai sallama yake cewa, mai tambaya bayan sallama yake cewa, malam, mukan yi alwala a ban ɗaki, kuma ana so mutum ya fara da bismillah, kuma in ya gama ya yi addu'a. To malam, ya halatta mutum ya yi a ban ɗaki? Wasu malamai suke ganin makaruhi ne, amma suka ce bismillah ita kuma wajibi sai ka yi, babu komai ka yi ko a ban ɗaki. Sai suka ce amma ambatan sunan Allah makaruhi ne gayansa, ba haramun ba ne. To don haka wasu malaman suka ce ma ya halatta, babu laifi ko a ban ɗaki ne ka yi bismillah in za ka yi alwala, in ka gama ka yi addu'a. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, Allahumma ja'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin. Malamai kashi na uku kuma suka ce a'a, mun yadda za a yi bismillah a ciki, amma addu'ar ka a yi sai an fito sai a yi addu'ar. Duka dai sunan Allah, to ka ce bismillahi kuma me ya rage? Amma dukkansu ba wanda ya ce haramun ne, cewa suka yi abin kyama ne, makaruhi ne.
Da haka babu laifi in mutum ya yi. Wannan shine zance mafi inganci, babu laifi idan mutum ya yi. Sai dai wasu sukan ba da shawara mutum ya yi a cikin zuciya, amma mutum ya yi babu laifi insha Allah. Wannan tambayar bayan sallama ce, malam, menene hukuncin iddan mace mai shayarwa wanda idan tana shayarwa ba ta jinin al'ada, ya iddanta zai kasance? Iddanta har sai ta gama shayarwa, jini ya fara zuwa, ta yi jini uku, shikenan shine iddanta ya ƙare. Har sai ta gama shayarwa. In ta gama shayarwa, jini ta yaye yaron, jini ya fara zuwa, sai ta irga ɗaya, biyu, uku, shine ta gama idda. Amma matuƙar jini bai zo ba, to idda na nan a kanta, bata gama idda ba. Ai kamar mai ciki ne, wacce take da ciki wata ɗaya aka sake ta, sai ta yi wata 9, sai ta haihu, shine idda ya ƙare. Kamar yanzu da za a sake ta yau, gobe ta haihu, shikenan iddanta ya ƙare in cikin wata 9 ne. To don haka iddan mai shayarwa wadda ba ta jinin al'ada, har sai ta gama shayarwa, ta yaya ɗan, jini ya fara zuwa, sai ta irga ɗaya, biyu, uku, shine ta gama idda. Amma lokacin da take shayarwa duk wannan tana cikin iddanta ne, sai ta irga jini uku tukunna. Wannan shine hukuncin insha Allah. Sai kuma mace wacce take da kwantaccen ciki, ya iddata zai kasance? Sai ciki ya bayyana wani lokaci kuma kaman wata 3 sai ya tafi. Bai wannan sai ta je asibiti a tabbatar ciki ne ko ba ciki ba ne. Sai ta je asibiti, in ta tabbata, aka tabbatar ciki ne, to sai mu ce ita ma ta shiga cikin wancan wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Allah madaukin sarki ce ma'abota ciki iddarsu shine lokacin da suka haifa wannan ɗan da yake cikin cikinsu. Wannan shine hukuncinta. In kuma likita ya tabbatar da cewa ba ta jinin al'ada ne kwata-kwata, to ita ce za ta irga watanni watanni, don idda ba a cewa wata 3. In mace ta yi jini sau biyu a wata, ta ƙara yin jini a wata 2, ta gama iddanta, ba wata 3 ba ne. Duk da malamai sun yi saɓani, amma jini uku shi ya fi inganta. Jini uku shi ya fi inganta. Wacce ba ta jini ita ce in aka sake ta za ta irga watanni. Shi yasa Allah da kanshi ya faɗa: wallahi ya ithna min al-mahid min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhur wallahi lam yahid wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahun. Ce wanda suka ɗeba tsammani daga cikin mata, ko saboda shekaru jinin al'ada ya ɗauke, ta daina jini, aka sake ta, to iddanta wata 3 ne za ta yi. Da kuma wacce ma bata fara jini ba, aka yi mata aure, sai aka sake ta, bata fara jinin al'ada ba, wata 3 za ta yi, shikenan. Me yasa hikimar shari'a wata 3 dai ciki, in akwai ciki, ciki zai bayyana. Ballantana ma yana da wahala wacce bata fara jinin al'ada ba kuma ta ɗau ciki, yana wahala, bai yiwuwa. To don haka wannan shine hukuncin. To wanda suke irge da watanni su ne wanda ba sa jinin al'ada. Amma wacce take da ciki, ana tunanin ciki ne ya bayyana, to sai a je asibiti a tabbatar. In ba ciki ba ne kuma ba ta jinin al'ada, to idda sai ta irga wata 3, sai ta yi wata 3, shikenan ta gama idda. Sai ta shiga cikin wallahi ya ithna minal mahid. In kuma ciki ne, shikenan sai ta shiga cikin wa ulatul ahmali an yada'na hamlahun, har sai ta haife, shine ta gama idda. Ran da ta haihu shikenan ta gama idda. Wallahu ta'ala a'lam. A wannan bayan sallama da addu'a yake cewa, malam, na ji wani malami ya ce wai duk wanda ya yi alwala ba tare da bismillah ba, ya ce ba shi da sallah. Malam, dan Allah ina son ƙarin bayani, na gode. To wanda suka ɗauki bismillah a matsayin wajibi kenan, wanda suka ɗauki bismillah a matsayin wajibi in za ka yi alwala, in suka ɗau, wanda suka ɗauke shi a matsayin wajibi su suke gani to in baka yi ba ka bar wani wajibi. Amma gayan shi wallahu ta'ala a'lam mustahabbi ne yin ambatan Allah, duk da cewa musamman mashaban Hanabila Su suna ganin wajibi ne. Shi yasa ai fatawan ɗazu da na amsa, kaga sai suka ce ka yi bismillah a bayi, amma addu'ar in ka fito sai ka yi. Wannan fatawan mashaban Hanabila ne. Wanda su sun ɗauki hadithi, duk da cewa wa'inda suke ganin mustahabbi ne, duk hadisan da suka yi magana akan bismillah ɗin ba su inganta ba, sai in an tattaro su ga baki ɗaya shine ake gani to za su kai matsayin da za a iya aiki da wa'innan hadisan na bismillah in za a yi alwala. Shi yasa sai aka ce to sai a bar shi a matsayin mustahabbi. Amma mazhaban Hanabila suna gani wajibi ne in za ka yi bismillah. To in ka ji malami ya ba da wannan fatawar, to ya yi riko da mazhaban Hanabila ne. Su suna gani wajibi ne ka yi bismillah in za ka yi alwala. Don haka in ka bar bismillah babu alwala, in babu alwala kuma babu sallah. To fatawar da yake nan. Don haka ya kamata malamai in za su yi magana su dinga bayyana ma mutane, ce to a mazhaba kaza an ce kaza, amma in ka ji an ce kaza to a mazhaba kaza ne. Fiqhul muqaran yana da kyau ƙwarai da gaske a dinga fahimtar da mutane, saboda wani shi in zai yi karatu zai yi gina ne kawai a mazhaban mu na Malikiya duka karatun, kuma shi yana gani in ba wannan karatun nashi ba duk wani karatu ba daidai ba ne. To don haka in mutum ya kawo a mazhaban Malikiya sai ya gaya musu fa za ka iya jin fata wanda ya saba ma wannan, wannan a mazhaban Malikiya kenan. To wannan in ka ji malami ya faɗa ka to ya yi riko da fatawa ne na mazhaban Hanabila, suna ganin yin bismillah wajibi ne. Da haka suka ce su wajibi ne ma in za ka yi ko a banɗaki in za ka yi kai bismillah, in ka gama addu'ar yin alwalan, gama alwala, in ka fito waje sai ka yi. Tunda bismillah wajibi ne to ka yi shi, wannan kuma sunna ne ko mustahabbi yin addu'a bayan alwala. Sai suka ce in ka fito sai ka yi. Amma kaga mazhabanmu na Malikiya su sun lissafo a cikin mustahabbai ne na alwala yin at-tasmiya, yi cewa bismillah in za ka yi alwala din yana daga cikin mustahabbai. Da haka in ka bar shi ma babu wani abu kenan, in ka yi kuma akwai lada. Sai malam, ni ne aka yi wa kyautar 200, ni ma na yi ma wani kyautar ₦100, to ka kyauta. Malam, ladar dukkanta wanda ya bani 200 nan zai samu ladar ko ni ma zan samu? Abin da ya sa na tambaya domin na ga ba gumi na ba ne, ni ma bani aka yi. To ai lokacin da ya baka ya zama naka. Ya zama naka. Shi yana nan da ladan 200 da ya baka, kai kuma kana nan da ladan ₦100 da ka bayar. Kaga kuma bayan nan shi kuma da ya baka 200 shi ma ya samu wata lada na gabaki ɗayan ku kuma, saboda ya sunnanta wata sunna kai ma ka yi koyi, ya baka kuma ka bayar, banda ladan asalin abin da kuka yi ɗin, shi kuma za a bashi ladan ku duka biyun gaba ɗaya ba tare da an rage muku ladan ku da komai ba, saboda shi ya fara. Don haka shi a musulunci man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila qiyamis sa'a ko ila yawmil qiyama. Shi a musulunci in ka fito da abu mai kyau wanda yake ba bid'a ba ne kuma mutane suka yi koyi da kai, to wallahi kana da ladan su har tashin kiyama, har a daina wannan abun kana da lada tunda kai ka fara yi. Haka in mutum ya yi mummunan aiki, Allah kiyaye, man sanna sunnatan sayyi'atan falahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyama. In ka koya ma mutane mummunan abu, duk wanda yayi wallahi ko ka mutu ana yin wannan abun, to kai ma za a kai maka naka. Za a cire wani dan fasan ce to ga asalin wanda ya fara kirkirowa can, shi ma a sa mashi. To haka in lada ne, da haka mu zanto masu yin ayyukan alkhairi. Da haka kana da ladanka, ai lokacin da ya baka 200 ya zama mallakanka 100%. Da haka shi yana da ladan 200 shi, kai kuma kana da ladan ₦100 da ka ba da sadaka, sannan shi da ya baka kai ma ka bayar kuma yana da ladan ku duka biyun gabaki ɗaya. Wallahu ta'ala a'lam. Tambaya ta uku ce, malam mun yi tafiya, a hanyar mu na dawowa gida sai ba mu samu damar tsayawa mu sallar azahar da la'asar ba har muka dawo gida. Shin malam za mu yi ta full ne ko za mu yi ƙasaru? Tambaya ɗaya shine, in kuka dawo gida rana ba ta faɗi ba za ku yi huɗu huɗu. Huɗu huɗu za ku yi. Saboda dalilin da yasa aka ce kai ƙasar sunanka matafiyi, yanzu kuma ka dawo gida kai ba matafiyi ba ne, kuma lokacin sallah bai fita ba. Amma inda a hanya ka tsaya ka yi, Misali, sai mutum ya tsaya a hanya ya yi sallan azahar da la'asar, ko da ya dawo rana ba ta faɗi ba, ko da kai ko da ka dawo ba a yi la'asar ba, ba za ka sake wata la'asar ɗin ba, ka riga ka yi bibbiyunka a can hanya, shikenan. Amma idan ba ka yi azahar ba, ba ka yi la'asar ba, ka dawo rana ba ta faɗi ba, to huɗu huɗu za ka yi, saboda dalilin da ya sa aka ce kai biyun ya gushe, shine tafiya. Iza zalatil illa, malaman usul fiqh suka ce in illan ta gushe shikenan zalal hukum, hukuncin ya tafi. Illa ana nufin dalili, dalilin da yasa aka ce kai kasaru tafiya, yanzu ba sunan ka matafiyi ba, don haka zaka cika sallah. To in kun dawo gida rana ba ta faɗi ba, to za ku yi huɗu huɗu ne, azahar huɗu, la'asar huɗu. Amma idan kuka dawo bayan faɗuwar rana kuma ba ku yi azahar da la'asar a hanya ba, yanzu bibbiyu za ku yi, saboda lokacin ta ya riga ya fita. In bayan faɗuwar rana, to yanzu za ku rama ta a matsayin ta tafiya, bibbiyu bibbiyu. Amma in kuka dawo kafin rana ta faɗi, za ku yi huɗu huɗu ne. Sai dai Allahumma in kun tsaya kun yi a hanya, to shikenan, wannan ya halatta. Wallahu ta'ala a'lam. Ya ce malam, akwai masallaci a unguwarmu, amma ko kaɗan ba sa mutunta lokaci. Malam, zan iya tafiya masallacin wani unguwan? Domin na ji wani malami ya ce bai kyautatu akwai masallaci a unguwarku ka tafi wata unguwar sallah ba. Malam, idan na yi hakan menene matsayin sallata? Sallarka ta yi, sallarka ta yi, ba abin da ya shafi sallarka. Sai dai kada a dinga gani, kar a ga kuma kullum a unguwanku baka sallah. Ya kamata lokuta lokaci zuwa lokaci ka tsaya a unguwanku kai sallah, a gane kai ma musulmi ne, kai ma kana sallah, kuma ba kyamar su kake yi ba. Yana da kyau. Sallan asuba misali, in aikinka da rana ne, kila daga wurin aikinka zuwa masallacin wani unguwa ya fi maka kusa, shi yasa baka zuwa. To misali kana gida asuba, kana gida magariba ko isha, ka leƙa masallacin unguwanku kai sallah, kai ma a ganka kana sallah a cikinsu. Wannan babu laifi insha Allah. Amma in ba sa bin lokacin sallah, to kar ka bi. Duk da wasu malaman sun ce ka bi sai ka sake sallanka. In ka bi shi kenan, sai ka koma gida sai ka sake sallarka, shi kenan. Idan ko kiran sallah aka yi lokaci fa bai yi ba, to wallahi kiran sallan ma bai yi ba, ballantana sallar. Wasu sai su ce maka wai ai an kira ne, wai ai sai lokacin sallan ya shiga ake sallah. To shi ma kiran sallan bai yi ba. Ba sallar da ake kiran sallah kafin lokaci shine sai asuba. Ita ma kaga asuban kuma ai lokacin sallan sai an kira, sai alfijir ya fita sannan ake kiran na biyun ko yawwa. Da haka ita ce kawai akan iya kiran sallah kafin lokacin sallah, sannan a kira na lokacin sallah din, da kuma juma'a ko da juma'a. To don haka lokaci wajibi ne sai lokacin sallah ya yi, musamman yanzu wannan lokacin yanzu zaka gani yanzu wasu suna nan yanzu sun riga sun yi sallah tun 7:30, kuma lokacin sallan bai yi ba sai yanzu. Duk wanda ya sallah lokaci bai yi ba, ba ta yi ba. Haka masu yin la'asar su 3:30 kawai. Tabbas wani lokacin ma tun 3:10, 3:15 lokacin la'asar ya yi. In wannan lokacin ya shigo babu wani damuwa, babu wani damuwa. Amma kuma matsalar shine in lokacin ya matsa, kuma wajibi ku matsar da lokacin daga 3:30 a koma har zuwa sallar la'asar yanzu zai iya kai mu har ƙarfe 4 nan gaba. To za ga wasu kusan riga sun yi sallah ma da minti 30 sallar lokacin la'asar ya shiga, ba su da sallah. Wani shi 7:30, to sallan isha'i tana iya kaiwa har 8 nan gaba kaɗan, har ƙarfe 8 za ta kai. To kai kuma ka riga ka yi sallah takwas a 7:30, sallah bai yi ba, sallah bai yi ba. Saboda in aka tambayi mutum bai da wani dalili. Wani ma yana yin hakan, in da zaka ce to a bar maganan agogo, a bar maganan waya, ya ake gane lokacin sallan isha'i? Bai sani ba. Ya ake gane a gano lokacin sallar la'asar? Ya ake yi? Ya ake aunawa da inuwarka yanzu, ya za ka yi ka gane lokacin sallah ya yi? Bai sani ba. Da yawa ba a sani ba, kawai ana yi da ka ne kawai. Da haka lokacin sallah baka da laifi in ba sa mutunta lokacin sallah. Wannan mai tambayar bayan sallama da addu'a ya ce malam, baba ta ce na gaishe ta kafin sallar asuba sai ta ki amsawa, Ta ce mun ai sai ka fara gaida Allah kafin ka gaishe ni. To tana nuna maka mahimmancin cewa haƙƙin Allah yana gaba da na iyaye. Shine hikimar. Ce sai na fara gaida Allah kafin na gaishe ta, tana nufin sai na yi sallar asuba kafin na gaida ta. Malam, dan Allah ina buƙatar ƙarin haske akan maganarta. Magananta daidai ne, magananta ta yi. Sai dai Allahumma malamai suka ce in akwai lokaci kafin lokacin sallar asuba, in ka tsaya gaishe da ita ɗin lokaci ba zai wuce ba, babu laifi ka gaishe ta ɗin ko da kafin sallah ɗin, amma ka yi sallar ka gaishe ta shi yafi, shi yafi. Wannan duk malamai sun tattauna akan wannan. Wannan tana nuna maka cewa ka gabatar da haƙƙin Allah Maɗaukakin Sarki kafin haƙƙin iyaye, kuma wannan shine daidai. Amma malamai suka ce ba laifi ba ne in akwai lokaci sosai ɗin dan ka gaishe ta kafin ka tafi sallar asuba ɗin, babu laifi insha Allah. Na biyu ya ce matar da ta mutu wajen haihuwar ɗan gaba da Fatiha, shin ita ma ta yi shahada? To Allahu a'lam, ban san amsar ba. Allahu a'lam. Allahu a'lam. An san dai wanda aure cikakke, matar da ta mutu a naƙuda ko sai da ta haihu sannan wannan dai haihuwa ya zama sababin, to ana sa mata ran insha Allahu yar aljanna ce, ta yi shahada. Amma ita wannan kaba'ira ta aikata, to al'amarinta yana wurin Allah, ba za ka yanke mata hukunci ba. Shi yasa ba ka yanke ma duk wanda ba shirka yayi ba, ba ka yanke masa hukuncin aljanna ko wuta. Duk wanda yake aikata kaba'ira, sai dai a ce ana jiye mata tsoron azabar Allah Maɗaukakin Sarki, amma ba za ka ba da amsa kai tsaye ba. Ka ce ai ba ta yi shahada ba ko ka ce ta yi shahada, duka sai ka faɗi dalilai. Wallahu ta'ala a'lam. Sai mu ce al'amarinta yana wurin Allah Maɗaukakin Sarki. In Allah ya ga dama ya gafarta mata, in Allah Maɗaukakin Sarki ya ga dama kuma ya kama ta da laifin da ta yi. Malam, dan Allah a yi min bayani akan matsayin ɗora hoto akan profile ko status kamar hoton wani daga cikin family ɗinka, dan na ji wani malami ya ce babu kyau. Dan Allah malam a yi min ƙarin bayani, na gode. Allah ya mai da kowa gida lafiya, amin. Malam ya faɗi gaskiya, haka ne. Akwai kurakurai da yawa da ake yi na mutum, kaga mutum kawai saboda rashin kishi ya ɗora hoton matar shi. Haba, wani irin rashin kishi ne wannan? Anya da gaske kana son ta kuwa? Hoton matarka ka ɗauka ka ɗaura ka ɗora akan wannan. Gaskiya da yawa malamai sun yi maganganu akan irin wannan. Musamman malaman da suka yi zafi akan hoto haramun ne. Asan akwai hadisai da suka nuna cewa hoto haramun ne. Akwai kuma malamai da suka kakkasa hotuna, suka ce nau'i kaza shine yake haramun, nau'i kaza ba haramun ba ne. Da haka tabbas malamai sun yi maganganu akai sosai, kuma an rubuta littattafai akai sosai da yawa. Wanda suka tafi akan hoto haramun ne, to zaga sun ce ɗora hoton haramun ne. Su wanda suka yadda da shi kawai na lalura, passport za ka yi, a ɗauke ka a ce sai ka kawo passport ko a wurin aiki ko a makaranta ko wani abu, to wannan na lalura ne su a wurinsu. Amma haka kawai hoto na jin daɗi ka ɗauki hoto, suka ce a'a, bai yi ba. Wasu kuma suka ce a'a, hoton da za a fitar da shi irin yadda ake a fitar da shi a ajiye shi ne ya zama haramun, shi ne ya zama haramun. Amma wanda yake cikin waya to daidai yake da wanda yake cikin screen na TV ko na wani abu. Daidai yake da su Malam Sani da suke ɗaukan kamara. Ya ce to in ba haka ba wannan ya zama shi ma haramun kenan. Yawwa. Shi yasa sai suka bambance wasu suka ce a'a, ana nufin hoto da za a fitar da shi a ajiye shi, shine ake magana. Ce in aka fitar da shi aka ajiye to ya zama haramun. To amma kaga wasu a cikin kyamaran suke ɗauka sai su ɗaura ko. Yawwa. To duk akwai wa'innan bayanan daban-daban daban, amma da kaji malamin ya faɗi haka Yana da dalilai da hujjoji tabbas na malamai da suka yi wanda suka ce haramun ne, akwai su insha Allah. Akwai sauran lokaci? Na'am. Bari mu amsa na ƙarshen a gurguje. Wannan mai tambaya yake cewa, malam, menene hukuncin idan mutum ya zo sallar jana'iza an wuce shi da wasu kabbarori? Mun taɓa amsa irin wannan ma, muka ce sai yanda na yi bayanin sallah haka ake mana jana'iza. Yanzu misali idan aka zo an yi kabbara biyu na sallan jana'iza, sai ka zo kai kana yin kabbaranka Fatiha za ka karanta. Ƙila shi kuma liman yana kabbara na uku ne. Na biyu in aka ƙara yin kabbara sai ka karanta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da liman ya idar, kai kuma sai ka ci gaba, sai ka yi a gurguje, ka yi ma mamacin addu'a, ka ƙara yin kabbara, za ka iya yin sallama, za ka iya kuma dukkan magabata ka yi musu addu'a, ka yi sallama a taƙaice. Da haka ba sallama da yawa kaga ba su san yadda ake yi ba. Wani in ya samu kabbara ɗaya ma shikenan sai a sallame da shi. To ita ma ana ramawa ka sallan janaza. To don haka in ka zo kawai kabbaranka na farko sai kai Fatiha, ko da shi liman ita ce kabbaran shi ta uku. Kabbara in aka ƙara yi sai ka karanta salatin Annabi. In liman ya sallame ka ƙara yin kabbara, kai ba za ka sallame ba, sai kai mamacin addu'a a gurguje. Sai ka ƙara yin kabbara ta huɗu, to za ka iya yin sallama ma ba sai ka ƙara yin wata addu'a ba. Wannan shine yadda ake rama kabbarori na sallar jana'iza, ana ramawa. Tunda sunanta sallah. Menene ingancin masu cewa idan an binne mamaci sai a ce masa in an tambaye ka ka ce la ilaha illallah ko ka ce Allahu rabbi da makamantansu? Dukkan wannan hadisai ne na ƙarya, hadisai ne maudu'ai, ba su inganta ba. An gaya maka yadda ake ba da leakage na satan ansa a nan duniya, haka ake bayarwa a lahira. Lahira ta wuce gaban wasa in gaya maka. Yawwa. Addu'a aka ce kai mashi, Allah ya bashi ikon tabbatarwa. Amma wai ka ce la ilaha illallahu, ka ce kaza, duk wannan bai inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda manzon Allah yake cewa an binne dan uwanku yanzu, yanzu yana buƙatan tabbatuwa, ku roƙan masa tabbatuwan Allah. Ya ce al'ana yus'al, yanzu za a tada shi a mai tambaya. Ce ku roƙa masa Allah ya gafarta masa, Allah ya bashi ikon tabbatuwa wurin amsa tambayoyin da za a yi masa. Shine ko wannan kai ma mamaci ya isa. Ce ya Allah ka gafarta masa, Allah ka haska kabarin nan nasa, ya Allah tambayoyin da za a yi masa yanzu Allah ka ba shi ikon amsawa. Shine abin da yake buƙata fa, shine abin da yake buƙata a wannan lokacin. Amma wai ka ce Allahu rabbi da waye da waye, duk ba su inganta ba, ba su inganta da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan ana laƙana ma mutum ne lokacin da yake kan gargara na mutuwa, shine ake laƙanta mishi ka ce la ilaha illallah, wane ka ce la ilaha illallah. Shi yasa ana son wanda yake wurin mara lafiya ya zanto yana da wayewa a addini. To ga lokaci ya tafi kuma wanne ce, malam dan Allah a yi min bayani yadda ake aikin umara. To aikin umara abu guda biyar ne, ba wahala. Abu guda biyar ne kawai, ba wani wahala. Na farko niyya daga miƙati, ka ce labbaik Allahumma umratan. Sai sanya ihrami, in namiji ne zai sanya izar da rida da gyauto da mayafi, shikenan na farko kenan. Sai na biyu shine yin ɗawafi, ka je kai ɗawafi bakwai, ka fara daga Hajarul Aswad, in ka je ka zagayo ɗaya har ka gama bakwai. Sai na uku daga cikin rukunai sai yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Sai na biyar shine yin aski, shikenan ka gama umara. Wannan shine. Yin sallah a maqamu Ibrahim sunna ne, shan ruwan Zamzam sunna ne, duk sauran ayyukan sunna ne. Wannan shine kawai in kai ka gama umara. Insha Allah wannan su ne, ba wasu abubuwa masu wuya. Yin niyya da sanya haramin, kaga yin niyya ɗaya, sanya ihramin shine biyu, sai kuma yin ɗawafi uku, yin sa'ayi huɗu, sai aski biyar, shikenan ka gama. Sai na huɗu ya ce menene nisabin zakka? Nisabin zakka 15,112,000 har da wasu kwabbai.
Zakkan ya sauka ai, in ka je ka tambayi farashin zinari yanzu zaka ga ya sauka. Da shi ake aunawa, da zinari da azurfa ake aunawa. Dama asalin zakka din in kana da 85 gram na zinari shine zakka ya hau. To in kuɗinka ya kai ya sai 85 gram na zinari, to shine zakka ya hau kan kuɗinka da shi da duk abin da ya ɗoro a kai. Don haka 15 million ne 112,000 da 'yan naira a kai, ko 400 da wani abu ne a kai. Shine in kana da shi yau, to sai ya shekara rana kamar ta yau ta zo, shine sai ka irga da duk abin da ya hau kai, sai ka raba kashi 40 ka bayar. Ba wai in ka samu yau ba ne ba za ka bayar, sai ya shekara tukunna in rana irin ta yau ta zagayo. Yanzu wannan nisabi ne na jiya da aka tura, duk juma'a ake lura da hawan zinari da azurfa. Kaga shi kuma in azurfa ne za a irga da shi sai ya kai 595 gram. Shi kuma zinari 85 gram shine zai baka 15 million plus. Wallahu ta'ala a'lam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى والمغفرة. اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا شاكرا ذاكرا وعملا متقبلا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.